Qala, da ya je wa mutanensa sai ce ya qaumi. Ku duba annabawa da suke jan hankalin mutane. Bai ce ya ku kafirai ba, ya san kafirci suke. Bai ce ya ku mushrikai ba, ya san shirka suke. Bai ce ya ku arna ba, ya san arnanci suke. Bai ce ya ku fasikai ba, ya san fasikanci suke. Saboda wanda zaka ilmantar da wanda zaka karantar da wanda zaka faɗakar, sai ka yi amfani da lallausan baki, ka yi amfani da daddaɗar kalma, ka yi amfani da wato hikima da basira da azanci. Ba kawai zuwa za ka yi ka kafirta mutane ko ka fasikantar da su ko ka disga su ko ka wulaƙanta su ba, tunda kai kamar likita ne. Shi mai wa'azi kamar likita ne. Likita in yana son ya duba mara lafiya yakan tausasa masa, tunda ya san ciwo yake fama da shi. Wani ma baya son a yi masa allura, wani baya son ya sha magani, wani baya son a yi masa operation. To amma haka ake lallaɓa shi a yi masa don an san a ƙarshe zai samu lafiya. Tunda waɗannan abubuwan guda uku ba su da daɗi. Magani yana da ɗaci, allura tana da zafi, operation yana da raɗaɗi. Saboda haka kaga, amma duk da haka ake wa mutum don a sama masa lafiya. To saboda haka ice qala ya qaum, wa ya qaumi ne asalinsa, sai aka cire ya'un ɗin nan, sai zama ya qaumi, ya ku mutane na. Wato har yanzu bai cire kansa daga cikinsu ba, bai nisanta kansa da su ba, wanda a cikin wannan akwai darasi da koyar da masu wa'azi cewa kada ka farawa mutane da baƙaƙen magana da kalmomi masu kauri, masu kaushi, masu ciwo, wanda waɗannan sa iya sawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yassira wala tu'assira, wa bashira wala tunaffira, wa atalifa wala takhtalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura masu wa'azi su biyu, yake musu nasiha kafin su tafi, ya ce yassira, ku yi da sauƙi, wala tu'assira, kada ku tsananta, ku kausasa, ku zafafa, wa bashira, ku dinga mutane bishara, kuna gaya musu abin rahama, ɓangaren rahama da jin ƙai za ka dinga tunano wa mutane, ba kai ta maganan azaba, halaka, musifa, tashin hankali, bala'i, shiga wuta, duk wannan ba shi ya kamata ka fara mutane ba. Bashira, Allah zai muku rahama, zai ji kanku, zai muku afuwa, zai ba ku rahama, zai muku kaza. Ka fara da janibin soyayyar Allah, yadda za su so Allah, ba yadda za su guji Allah, su wato tsorata ko su firgita daga al'amarin Allah ba. A'a, ka fara sa musu son Allah, don suka so shi sai ka nuna musu tofa kuma duk da yana son ko kuna son sa, kafa ku saba masa, don kuma yana da azaba. Ko Allah ya aiko annabi, ai caye ya fara gaya wa mutane rahama, nabbi'i ibadi anni anal ghafurur rahim, ka faɗa wa bayina ni mai gafara ne mai jin ƙai. Sai kuma ce wa anna azabi huwal azabul alim, kuma ka gaya musu azabata ita ma fa mai ɗan karen ƙuna ce. Amma ka fara gaya musu anni anal ghafurur rahim, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Haka ne ce ghafiruz dhanbi wa qabilit taubi shadidul iqab zitaul. Ghafiruz dhanb, Allah mai gafarta zunubi ne ko ba a tuba ba. Qabilit taub, kuma mai karɓan tuba ne. Shadidul iqab, mai tsananin uquba ne, zitaul. Saboda haka kaga a cikin wannan akwai wato sawa mutane rahamar Allah. Da aka ce ya qaum ibudullah, ya qaum ibudullah, kaga kenan bautar Allah da shi ake farawa a cikin wa'azi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai aika Mu'azu zuwa ƙasar Yaman, yake cewa innaka ta'ati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah, ko falyakun awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadata an la ilaha illallah. Zaka je ka samu mutane mazowa littafi, wato waɗanda aka ba su littafin Attaura ko Injila. To ya zama farkon, tunda sun yi shirka, farkon abin da za ka fara karantar da su, su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wato ka fara musu da tauhidi, wanda wannan akwai hikima mai wa'azi ya fara karantar da mutane su fara sanin Allah, kamar da malam mai Lahalari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Abin da ya zama wajibi akan mukallaf, al-mukallaf huwa al-aqilul balig, wanda duk ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, Ya zamo balagagge ba yaro ba, to shine mukallaf. To farkon abin da za ka fara sani ko ya zama wajibi a kanka, tashihu imanihi, ka tabbatar ka inganta imaninka. Thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan sanin abin da zaka inganta farillan da suka hau kanka, fardu ainin, ba fardu kifaya ba, fardu ainin, abin da ya hau kanka farko tukunna, sallah, azumi, zakka, haji da sauran abubuwa da kai aka ɗorawa na tauhidi da sanin Allah da manzansa da imani ranar lahira da sauran rukunai waɗanda kai za a tambaya a kai ranar alkiyama: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Da kun ga annabin nan ya fara da tauhidi saboda mutanensa sun kangare, suna shirka. Tunda suna shirka, da tauhidi za a fara musu.